Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau ma za mu yi bayani akan kalmar has. Ita ma kalmar has tana nuna mallaki ne. To me bambancinta da kalmar have? Ita wannan has ana amfani da ita a third person ne, wato ma'ana mutum da ake magana a kansa baya gurin. Third person ko kuma abin da ake magana a kansa, kamar lamarin abin da ake magana a kansa. Ana amfani da ita da sunaye kamar haka: He, she, it ko kuma sunan wanda aka ambata haka, shi ma yana under third persons. Example shine kamar he has a bicycle, yana da keke. She has things to do, tana da abin yi ko tana da abubuwan yi. It has many branch, tana da reshika da yawa. Sai additional examples yanda ake haɗa question da ita ma kamar has your mother always taken care of Aminu? Kamar shin mahaifiyarka tana ko mahaifiyarka tana kulawa da Aminu ko da yaushe? Has it always been on the farm? Ko da yaushe tana kasancewa a gona ne? Has she ever been wrong? Shin ta taɓa yin wani abu ba daidai ba? Has he started the art yet? Shin ya fara zane ko kuma ya fara yin zane ne a halin yanzu? So additional example, everybody has a mother and father. Kowa yana da uwa da kuma uba. It has always been this way. Ko da yaushe tana kasancewa a wannan hanyar. My phone has been off. Wayata ta kasance a kashe. Thank you for the listening. Na gaba kuma za mu yi kalma had.